الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 23 ga watan Rabi'in Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 1 ga watan Februari shekara ta 2016. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmad buna Abdulhalim buna Abdulsalam ibn Taimiyyat al-Harrani ad-Dimashqi Abul Abbas, Allah madaukin sarki ya gafarta mashi. Tarihin da muka ɗauko cikin littafin Rijalul Fikar wadda a wata fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadwi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muka sha ambatawa, tarihin Ibn Taimiyya da muke yi a matsayin muƙaddima na littafin da muka ƙarƙare nashi a lokaci ɗaya, ko muƙaddima na littafin da za mu sa bayan wannan na Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mashi. Tarihin Ibn Taimiyya darasi ne mai zaman kanshi, domin zai koya maka aƙida, ya karantar da kai tsantsan tauhidi, ya gogar da kai dangane da al'amuran rayuwa, ya fayyace ma yadda za ka yi mu'amala da kowane irin mutum, shugaba ne adali ko shugaba ne azzalimi, mai fahimta ne koko mai nauyin fahimta, mai sanya jaka a jika ne sanda yake sanya amfani da kai bayan ya ci moriyanka ya watsi da kai, koko wanda yake kishiyan haka ne. Tarihin Ibn Taimiyya tarihi ne da zai nuna maka yadda halin mutum yake a matsayin shi na malami ko attajiri ko gama garin gari, irin yadda suke fuskantar addini da kuma ilimi, da yadda suka ɗauki rayuwa a matsayin daba ne na a ci a more a tsere kawai. Tarihin Ibn Taimiyya tarihi ne da zai gogar da kai dangane da al'amarin da'awa, ka san yadda ya kamata ka fuskanci wannan harka. Idan a tsammaninka ita da'awa wani abu ne kawai da za a yi a more, a samu mulki, a samu faɗa a ji, a samu dukiya, a samu ɗaukaka iri-iri a duniya, to wannan tarihi na Ibn Taimiyya zai nuna maka ka fa sake shawara. Hakan zai iya ya samu, kuma kishiyan haka zai iya ya kasance. Don zai iya yiwuwa ka shiga wannan harkan madadin suna ka ci duka, ka sha ɗaure, ka ɓata ma suna, ka shiga halin da ma ka sani. Wani lokaci har ya zama shine sanadiyyar ma mutuwanka, idan Allah maɗaukin sarki nufin maka wannan arzikin. Shi sa wannan tarihi ne Ibn Taimiyya tarihi ne wanda zai karantar da mu irin yadda kowane irin mutum yake fuskantar da'awa da kuma masu da'awar. Yau da za ka je ka tambayi sarakunan da suke mulki a Sham ko a Misira sanda Ibn Taimiyya yake raye, Kowanne daga ciki akwai irin jawabin da zai maka akan Ibn Taimiyya. Haka da za ka je ka samu malaman da suke rayuwa a zamanin, sunnansu da bid'ansu, kowa da irin yadda yake fuskantar Ibn Taimiyya da kuma da'awar shi. Da za ka samu mutanen kirki da mutanen banzan da Ibn Taimiyya ya tsayi wajen ya ga ya hana su ayyukan shirme, ya ɗaura su a kan turba na ƙwarai, kowa akwai irin jawabin da zai yi gwargwadon yadda ya fahimci Ibn Taimiyya da kuma da'awar shi. Haka da za ka samu wanda shi ɗan ba ruwanmu da addini ne, ɗan ina ta taso kawai mai sallah, ta karɓu ba ta karɓu ba oho, shi ma da irin yanda zai gaya maka yanda ya fahimci Ibn Taimiyya. To kar mu tarkato tarkace iri-iri kawai mu ce kowa ya zo ya mana jawabi kan Ibn Taimiyya. Muga dacewan kuma haƙƙi na amana na ilimi a tsaya a tantance bayani, don Ibn Taimiyya ba gama garin malami ba ne, hamshakin malami ne da ya ci zamanin shi kuma yake kan cin zamanin nan, kuma muddin dai akwai ɗan adam a raye a bayan ƙasa, za a ci gaba da cin zamani da shi, domin ya tsaye da gaske ya yi ma gidan annabta hidima. Wannan ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya wazan da ambatan shi da kuma ayyukan shi. Ka ɗauko ire-iren shi, irin su Al'imamun Nawawi, irin su Imamu Malik, irin su Imamul Bukhari. Duk waɗannan malamai ne da ire-irensu da yawa wanda lissafin baka bai iya ƙididdige su da lissafe su a yanzu. Sun tsayo wajen su ga sun ba da gudunmuwa wajen addinin nan ya ci gaba. Don an zo bayani dangane da tarihinsu, ba a yin a sha ruwan tsuntsaye kamar ana tarihin wata 'yar budurwa. An fahimci wannan da kyau ko? A ce an haife ta shekaran jiya, an ɗaura mata aure jiya, ta haihu yau, an aurar da 'yarta gobe, shikenan ta mutu an kai ta kabari. Ba tarihin irin waɗannan malaman a haka, domin Ibn Taimiyya shi da kanshi makaranta ne. An gane wannan da kyau ko? To dai in ba ku manta ba, inda muka yi ban kwana da Ibn Taimiyya a karatun da ya gabata shine a gidan yari. Kaji irin ta ko? Madadin ai mai kabbara yau ya ƙare a ina? A Jarun, yana gidan maza, an ɗaure shi kuma ba cas ba as. Daga gayyatan zo sarki na son ganinka. Shi za ka yi hankali, shugaba zai iya aikowa muna-muna da lafiyayyen mota shakare da sanyi, a loda ka a ciki a tafi da kai. Nan gida ana ta murna, in ka tashi dawowa za ka dawo da babban ɗauri, kana can sai ka sha babban ɗauri kuma. An gane wannan da kyau ko? Zai iya yiwuwa don haka suke mai Ibn Taimiyya. Ana fahimta? An tattauna. Mun ji cewa Ibn Taimiyya an turo wani malami ya zo ya tattauna da shi. A abin da aka gaya ma Ibn Taimiyya, wannan mutumin kirki ne. Mun ji irin yadda tattaunawansu ta kai. Tun Ibn Taimiyya yana kawaici, bai son ya zage ya faɗi maganganu don irin yadda mutumin ya fuskance shi. Mun ji yadda sai da Ibn Taimiyya ya kai ga ya buɗe wuta, ya faɗi maganganu zafafa a kan wannan da kuma saƙon da yake son a isar masarki. Ai mun ji wannan duka ai. Ƙarshe da wannan malami ya ji irin saƙonnin Ibn Taimiyya, sai ya ce man, in ji Ibn Taimiyya, famallazi a ƙolo lina'ibi sultan. To, duk na ji waɗannan jawabai naka ya Sheikh, yanzu in na koma wani saƙo ne zan je ma shi waziri cewa ga abin da ka faɗa, domin shi ga abin da ya aiko mu, kai kuma baka ce komi kan saƙon ba, me kake so mu faɗa? Faƙultu, Ibn Taimiyya ya ce, sai na ce, sallim alaihi In ka je kai mai sallama. Wa ballighu kulla ma sami'ta, duk maganan da ka ji ka kwasa ka gaya mai duka. Faƙala, sai malamin ya ce, haza kathirun, a'a, ai waɗannan maganganu naka sun yi yawa. Waɗannan maganganu ina ni ina lodinsu in je da su ina faɗinsu a fada, ai sun yi yawa. Faƙultu, sanda ya faɗi wannan, Ibnu Taimiyya ya ce, sai na ce mulakhasuhu, taƙaitaccen abin da zan iya taƙaita waɗannan bayanai, annallazi fi hadha daraj, abin da ka zo da shi a cikin fayil ɗin nan naka, aksaruhu kazibun, mafi yawanci ƙarya ne. In ka je ka ce ni na ce. Wa amma hazil kalima, amma dangane da ita wannan kalima na istawa, haƙiƙatun, ina nufin haƙiƙan yadda take haka take. Wa ya'ani qultuha haqqan, ka ce na faɗa ɗin. Mun gano wannan? Dan dama matsalansu, dan me Ibn Taimiyya zai ce Allah a sama yake? Ya ce wannan kalma na faɗa, ina ƙara faɗa, kuma zan ci gaba da faɗa cewa Allah maɗaukin sarki a sama yake. Fahazihi kad zakara gairu wahidin min ulama'i tawa'ifil Malikiyya. Ibn Taymiyya ce kaga wannan kalma, ya ai ba ni kaɗai na fara faɗinta ba. Kad zakara gairu wahidin min ulama'i tawa'ifil Malikiyya, ba malami ɗaya ba, ba malami biyu ba, daga cikin malaman ɓangarorin Malikiya duk sun faɗe ta cewa Allah a sama yake. Wa ghairul Malikiya, har ma wasu malaman da ke bin wani mazhabin ma da ba Malikiya ba, fatawansu kenan, aƙidansu kenan cewa Allah a sama yake. Domin sarki da duk waɗanda suke bilayi cikin gwamnatinsu duk 'yan Malikiyan ne. Ya kuke saba ma aƙidan mazhabinku? Ibn Taimiyya ya ce malaman Malikiya suna cewa annahu ajma alaiha Ahlus Sunnati wal Jama'a, dukkanin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a sun hada kan cewa Allah sama yake. Wama ankara zalika ahadun min salafil umma, ba mutum ɗaya daga cikin magabatan wannan al'umma wanda ya saba ma wannan aƙida da wannan fatawa na cewa Allah sama yake, babu. Wala immatiha, haka limaman musulunci kaf wannan shine aƙidansu. Bal ma alimtu aliman ankara zalika. Ibn Taimiyya ya ce ni dai a sani na ban san wani malami ɗaya daga cikin malaman musulunci wanda ya musun cewa Allah a sama yake ba. Fa kaifa atruku ma ajma alaihi Ahlus Sunna, ta yaya kuwa ni zan bar abin da Ahlus Sunna suka haɗa a kai? Walam yunkirhu ahadun min ulama'i, kuma babu malami ɗaya daga cikin malaman musulunci wanda ya inkarin wannan aƙida na cewa Allah sama yake, in bi maganan da ba ta da asali in bar mai asali. Kuna fahimtar wannan bayani? Ya ce ba zai yiwu ba. Ibn Taimiyya ya ce kala Abu Umar buna Abdulbarri, Abu Umar ibn Abdulbarri yake cewa Ahlus Sunna mujamma'una alal ikrar bis sifatil warida kulliha fil Qur'ani was sunna. Kowa sai Ibn Abdulbarri ba maliki ne. Ya ce to Ahlus Sunna gaba ɗaya sun tattaru akan tabbatar da dukkanin siffofin Allah da suka zo a cikin Alkur'ani da sunna To Ahlus sunna na tabbatar da su yanda suke. Wal imanu biha, da kuma cewa lallai dukkanin wani musulmi ya imani da waɗannan siffofi kamar yadda suka zo. Wa hamliha alal haƙiƙa, sannan kuma tabbatar da su alal haƙiƙa, akan haƙiƙanin yadda suke, la alal majaz, kar a sake a ce waɗannan siffofi majazi ne. An gane wannan da kyau ko? Illa annahum la yukayyifuna shay'an min dhalik, tare da cewa Ahlus sunna suna tabbatar da siffofin a bisa haƙiƙanin yadda suke, amma ba sa kayyafawa, ba sa kwatantawa ko misaltawa ko nuni cewa ga yadda suke. Suna dai cewa kawai Allah na da hannu, yana da hannu. Ya hannun yake, za a ce ba sani ba. Mala ya ce wala ya na fihi sifatun mahsura, sannan ba sa kauda, wala yajhaduna fihi sifatun mahsura, duk wata sura, wala yajiduna fihi sifatun, sannan su ba sa ganin akwai wata siffa mahsura wanda aka kiyaye ta cewa wannan suran ba na Allah ba ne, an hassare ta. Su ba sa ganin akwai wannan. Duk wata sura da aka zo da ita daga Allah, daga annabi, to Ahlus sunna suna tabbatar da ita ga Allah, sannan ba sa nuna wata sura daga cikin surorin halitta su ce ga ta irin ta Allah, ba sa haka. Ibn Taimiyya ya ci gaba yana cewa wa amma ahlul bida, kaga abin da ake hana shi ko? Kun fahimci wannan? Ya ce amma kaga su ahlul bida, aljahamiya, jahamawa, wal mu'tazila da mu'tazilawa, kulluha, baki ɗayan waɗannan ɓatattu, wal khawarij da khawarijawa, kulluhum, baki ɗayansu, yunkiruha, suna inkarin waɗannan siffofin ne. To Ibn Taimiyya ba ba jahami ba, ba ba mu'tazile ba, ba ba khawariji ba, shi Ahlus sunna ne, ya ɗauki aƙidan Ahlus sunna, an ce kuma dan me zai ɗauka? An fahimci wannan? Ya ce waɗannan suke musun siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Wala yahmilu shay'an minha alal haqiqa, su waɗannan ɓatattun ba sa ɗaukan ɗaya daga cikin siffofin Allah kaf a bisa haƙiƙanin yadda siffan yake. Wa yaz'umuna anna man aqarra biha, har ma su waɗannan ɓatattun jahamawa, mu'tazilawa, khawarijawa, suna ganin duk wanda ya tabbatar da siffa ɗaya daga cikin siffofin Allah mushabbihun, suna ƙala mai cewa wai yana kamanta Allah da halittun shi, ko kuma su ce yana yi ma Allah jiki. Wahum inda man aqarra biha, su kuma waɗannan ɓatattun a wajen wanda yake tabbatar da waɗannan siffofi ga Allah a bisa haƙiƙan sunayen, mu'alu sunna kenan, na funa lil ma'abudi, shi kuma yana ganin su masu kora abun bauta ne, so suna bautan babu. Domin duk siffan da Allah ya sa ma kanshi, jahamiyya, mu'tazila, khawarij sun ce ba siffan shi ba ne, kenan suna bautan babu. Kun gano wannan da kyau? So suna ce mana mushabbiha, mu ko muna ce masu masu kora abun bauta. Haka Ibn Taimiyya yake gaya ma wancan malami ya isar ma wazirin sarki. Ibn Taymiyya ya ce wal haqqu fi ma qalahu al qa'iluna bima nataqa bihi kitabullah wa sunnati rasulih. Yace gaskiyan al'amari, ita gaskiya tana tare ne ga waɗanda suka faɗa abin da Allah da annabin shi suka faɗa. Wahum a'immatul jama'a, su ne limaman ahalus sunna wal jama'a, sun faɗa abin da Allah da manzan shi ne suka faɗa. To ko waɗannan su ne suke tare da gaskiya kuma suke kan gaskiya, abin da suka faɗa kuma shine kaɗai gaskiya.
Wa qala Shaykh al-Arif Abu Muhammad Abdulkadir bin Salih Al-Kailani, babban malami, babban shehin musulunci, masanin addinin Allah, baban Muhammadu Abdulkadir ɗan Salihu Aljilani, Abdulkadir Aljilani, Ibn Taimiyya ya ce ya faɗa fi Kitabul Guniya, a cikin littafin shi mai suna Alguniya ili ɗalibi tariqil haq. Shi Abdulkadir Jilani wanda 'yan ɗariƙan Ƙadiriya suke rintan nasu ne, ai malamin Ibn Qudamatal Maqdisi ne, mai littafin Almuguni. Wannan littafin gashi. Abdulkadir Jilani malamin Al'imam Almuguni ne, shi kuma Ibn Qudama Al-Maqdisi malamin Ibn Taimiyya ne. Shi yasa yanda Ibn Taimiyya yake ahalus sunna, haka Maqdisi yake ahalus sunna, haka Jilani yake ahalus sunna. Mun gano wannan, dukkanin su 'yan izala ne. To shine sai yake cewa wa huwa bi jihatil ulu, ya ce ai shi Allah yana ɓangaren sama ne ya daidaita a ƙololuwa, mustawin alal arshi, wanda ya daidaita kan al'arshi, muhtawin alal mulki, ya tattara mulkin shi kaf, muhitun alaihi bil ashiya, ya kewaye ga halittun shi ga baki ɗayansu. Amma Allah yana ina? Yana sama. Mun gano wannan da kyau ko? In ji Abdulkadir Jilani a cikin Algunya da ɗalibi tariqil haq, Ibn Taimiyya yake masa istishhadi da cewa ga babban malami masanin addinin Allah ga abin da ya faɗa shi ma. Ibn Taimiyya fa yana gidan yari yake zubo waɗannan ilimin. Shi yasa in za ka zama ɗalibi ko ka zama ɗalibi da gaske, in har ka je kai ma ilimi a sha ruwan tsuntsaye ka ɗauka haka ilimi yake, ran da ka shiga loko a lokacin ba ka iya waɗannan bayanan. Ibn Taimiyya a gidan yari yake, amma ji bayanan da yake a natse. Ibn Abdulbarri ya ce gashi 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 gashi, sannan Abdulkadir Jilani ga abin da ya faɗa. Wannan ita ce fatawan manya-manyan malaman Malikiya, amma su Jahamawa, Mu'tazila, Khawarij da sun saba ma wannan. 'Yan tsakinsu Rafida, 'yan Shi'a, wannan ma ita ce aƙidansu. Ƙala Ibn Taimiyya ya ce wala ya juzu wasfuhu bi annahu fi kulli makanin. Sam bai halatta siffanta Allah maɗaukin sarki da cewa wai Allah yana ko'ina ba. Bal yuqalu innahu fi sama, sai dai za a ce Allah yana sama, alal arshi, ya daidaita kan al'arshin shi, kama ƙala, kama yadda Allah da kanshi ya faɗa, ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaita a birbishin al'arshin shi. Aya ta 5 cikin sota Taha. Wa zakara al-ayat wal ahadis. Haba, nan Ibn Taymiyya ya fara lodo ayoyi, ya fara ruwan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suke bayani akan Allah a sama yake. Ila an ƙala, malai ce kai, har zuwa inda Ibn Taimiyya ya ce yambagi itlaqu sifatu listiwa, abin da ya fi kamata ya fi dacewa a aƙida da ilimi shine a fito ƙarara a bayyana ma al'umman musulmi cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da siffan daidaituwa a birbishin al'arshin shi. Man gayyara, mala ya ce min gairi ta'awilin, ba tare da an yi tawili ba, a murɗe ma'ana, a juya haƙiƙa, a bankare bayani daga yadda yake.
Wa annahu istiwa'u zati alal arsh, ya ce kaga dole a tabbatar da daidaituwan zatin Allah akan al'arshi. Malin ya ce laqad tasadda shaykh fi hadhihi munasaba, a wannan tattaunawan haka Ibn Taymiyya ya nutsa bi zikiri kasirin min araya kabirul ulama, ya fara kwararo bayanan manyan malamai lil mazahibil arba'a, wanda suke cikin mazhabobin nan huɗu. Na tafi huna bi zikir hadainin ra'ayaini faqat. Yace kai, ba sai mun kawo muku bayanin duka ba, bari mu tsaya daga waɗannan duka, amma mu bi Ibn Taymiyya mu ji sauran. Shekul Islam ya ce falau kana alladhi hakama bihi Ibn Makhlufin wa huwa mazhabu Malik aw al-Ash'ari, ya ce da zai zama shi Ibn Makhluf wanda yake ɗan mazhaban Malikiya ne ko yana ash'ariyanci, da abin da ya hukunci da shi, lam yakul lahu an yulzama jami'an nasa bihi wa yu'aqabu man lam yuwafiqu alaihi bi ittifaqil umma. Malai ce abin da Ibn Makhluf wanda yake ɗan Malikiya ne kuma mazhabin shi ake yi a ƙasar Misar a lokacin, ya ce da za a ɗauko abin da ya hukunci a kai, kun gano wannan, a ce za a aiki da shi, to wani hukunci za a yi ma waɗanda suka saba ma fatawan shi? Shine abin da Ibn Taymiyya yake son ya faɗi. Shine mala ya kawo ibarin da cewa law kana alladhi hakama bihi Ibn Makhluf, da abin da Ibn Makhluf ya hukunci da shi na tabbatar da daidaituwan Allah kan al'arshi, kuma wannan abin da ya hukuncin da shi wa huwa mazhabu Malik, shine mazhabin Malik awil Ash'ari ko kuma ma mazhabin Ash'ari wanda sarakunan garin nan ke tunƙahon bi, lam yakul lahu an yulzama jami'an nasa bihi, duk da shi ake bi bai da yancin da zai lazimta ma kowa sai ya bi abin da ya fatawa a kai. Wa yu'aqaba man lam yuwafiqhu alaihi bi ittifaqil umma, kuma ya ce duk wanda ya saba ma abin da malamai suka yi ittifaqi a kai ai mai uquba. Fa kaifa wal qawl alladhi yaquluhu wa yulzimu bihi huwa khilaf an-nass Malik wa immati ashabihi. To ya kuma sarki ya samo nashi fatawan da yake fatawa ne ƙarara da ta saba ma nassin fatawan Malik da limaman da ke mazhabin Malik da almajiran Maluku baki ɗaya, kuma shi ya zo ya ce zai yi uquba ga wanda ya saba ma nashi aƙidar 'yar ƙasan waje, 'yar cikin gida ma ba a yi mutane uquba a kanta ta malikiyancin ba, don me zai ɗibo kame kame ya zo ya ce wai zai mutane uquba a kanta? Wa khilafin nassil Ash'ari wa immati ashabihi, kuma wannan fatawa na sarki da yake ciwon mu bi ta saba ma nassin fatawan Ash'ari wa ashabihi da dukkanin almajiran Abul Hasan al-Ash'ari, kalqadi Abi Bakar, kamar alqadi Abubakar wa Abil Hasan al-Tabari wa Abi Bakar ibn al-Fawrak wa Abul Qasim al-Qushairi wa Abi Bakar al-Baihaqi wa ghair haula. Ibn Taymiyya fa ya hau kujeran fatawa, jin da yake lissafo bayanai daki daki, kai yi lif kafin ka bayyana. Mun gano wannan da kyau ko? In ka shiga dagar to sai a waye gari kuma mutum ba zai iya ta ba. Wannan daga daga ce ta malaman addini, shi za ka ji Ibn Taimiyya ya iya ta tsaf. Wai an ji an ɗauko wani ɗan matumburin malami ne mutumin kirki aka tura ma Ibn Taimiyya, waye lallaso Ibn Taimiyya in ya ɗibo dalilai ya kwantar da shi. Tuni Ibn Taimiyya ya gama gamsar da shi, shi ma ya bi. Kun gano wannan da kyau ko? Amma za mu ji ya bin ko bai bin ba. Wa kulluhum, ci kaga duk waɗannan malaman musarrihuna bi misli ma qulnahu, qarara fatawansu abin da muka faɗa suke faɗi. Wa yanqidu wa binaqidi ma qalahu, kuma abin da sarki yake faɗa su suna faɗin kishiya ko abin da ya warware abin da sarki yake faɗi ne. Kuma ya ce shi ɗan Malikiya ne.
Ga 'yan malikiyan, ya ce shi ɗan Ash'ari ne, ga 'yan Asha'iran. Mun gano wannan da kyau ko? Kenan ungulu da kan zabu. Ga ba malike amma da kan khawarij, ko ba malike da kan mu'tazila, ko ba malike da kan jahami. Walihada istalahat alhanbaliya, mala ya ce akan wannan fatawan ne kaf malaman hanbaliya suke a kanta, shine istilahin Allah sama yake. Wal ash'ariya, gaba ɗayan ash'ariya haka suke. Wattafaqan nasu kulluhum, kuma duk Ibn Taymiyya fa bai da ash'ariya ba fa, amma da yake da ita suka yadda sai ya ɗauko ta kwantar da su da ita. An gano wannan da kyau ko? Irin wannan irin yadda za ka ji wani lokaci mun kafa hujja da Bible, ko mu zo mu kafa hujja da maganan wani zindiki daga cikin zindikan sofaye, za ka ce to yau kun yadda ne? A ba mun yadda ba ne, ba ku ne kuka ce kun yadda da kaza ba, to ga ɗan gidan kuma abin da ya faɗa. Kuma wattafakan nasu kulluhum, wannan shine abin da dukkanin mutane suka yi ittifaki a kai. Lamma ra'al Hanabila kalamu Abil Hasan al-Ash'ari, yayin da 'yan mazhabin Hanabila suka ga maganan Abul Hasan al-Ash'ari, qalu, suka ce hadha khairun min kalami Sheikh al-Muwaffaq. Suka ce a'a, wannan magana ta fi maganan malamin mu gaskiya. Wa zala ma kana fil qulubi min al adghan, duk wani damuwa da suke da shi dangane da matsalan istiwa'i, sai Allah maɗaukin sarki ya kauda masu da waɗannan abubuwa baki ɗaya. Wasarar fuqaha min ash-shafi'iyya wa ghayruhum, haka malaman fiqihun malaman Shafi'iyya da wasunsu su kasance ya ƙolona suna cewa alhamdulillahi ala ittifaqi kalimatil muslimina, mun gode ma Allah da ya haɗa kalman musulmi baki ɗaya a waje ɗaya, suka tabbatar da cewa Allah maɗaukin sarki a sama yake. Kun ji Ibnu Taimiyya ko? Faƙalali, ɗan saƙon waziri sai ya ce ma Ibnu Taimiyya, na'am, huwa mustawin alal arsh haqiqatan. Na yadda Allah maɗaukin sarki ya daidaita kan al'arshi haƙiƙatan bi zatihi, da zatin shi, bila takyifin, ba za a kayyafa ba, wala tashbihin, ba kuma za a shabbaha ba. Qultu na'am. Ibn Taymiyya ce iya, haka ake nufi. Wa haka zahiyal aqida, wannan ita ce aqidan musulmi. Faqala, sai ya ce ma Ibn Taymiyya, faktub hadhihi sa'a, to rubuta wannan ka banan kai. Wa qala, sai ya ce ilzimhu aw nahwa haza, ya ce ka lazimci wannan, ka rubuta ko makamancin wannan kalmar. Kun gano wannan da kyau ko? Ka tsaya a kanta, ka rubuta ka ban in kai. Faƙultu, Ibn Taimiyya sai ya ce haza huwa maktubun bi haza lafz fil aqida, wannan abin da na faɗa yana nan rubuce a cikin al'aqida allati inda kum, wanda take wajenku, wallati buhistu bi Dimashq, wanda ne bincike na rubuta ta a Dimashku, wattafaka alaihal muslimuna, kuma duk musulmi suka haɗa kan ita ce daidai. Fa ayyu shay'in huwa allazi aziduhu, wani abu ke ganin zan ƙara banda wanda na rubuta yake wajen ku? Kuje ku karanta. Mun gane wannan? Me yake son ƙara? Shi ɗin dai shi ne. An fahimta? In baka goge ba, in kai ne sai ka ci kau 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 kau. Ina in ka rubuta sai a ce sabuwar magana. An fahimci wannan? Ba su da yadda za su yi magana kai fa, ba su da yadda za su iya karewa. To amma za su yi ta ja domin a ce su ma suna da me? Suna da hujja. Qultu lahu, Ibn Taymiyya ne ce, na ce mashi ana ahdartu akthara min 50 kitaban, ya ce ni zan iya kawo sama da littattafai 50 Min kutubi ahalil hadisi, daga cikin littattafan malaman hadisi, wa tasawuf, da malaman sufanci, wal mutakallimin, da malaman ilmul kalam, wal fuqaha'il arba'a, da malaman fiqhun mazhabobi huɗu, alhanafiyya wal Malikiyya wal shafi'iyya wal hanbaliyya, yuwafiqu ma qultu, wanda suke daidai da abin da zan faɗa. Kun gane? Sama littafai na 50. Qultu, na ce, ana amhalu man khalafani, ya ce in na kawo zan tsahirta ma duk wanda ya saba ma abin da na faɗa, thalasa sinina, shekara 3, an yaji a bi khilafi wahidin min a'immatil islam, ya zo da saɓani daga malami ɗaya daga cikin malaman musulunci, yukhalifu ma qultuhu, wanda ya saba ma abin da na faɗa, fa mallazi asna'uhu, me yake son yi kuma? Mun gano wannan da kyau ko? Yukhalifu ma qultuhu fa mallazi asna'uhu. Mun gano wannan da kyau ko? An yaji a bi harfin wahidin min a'immatil islam, bai iya zuwa da harafi ƙwaya ɗaya daga malaman musulunci, yukhalifu ma qultuhu, wanda ya saba ma abin da ni na faɗa. Fa mallazi asna'uhu, me yake son yi kuma? Wanda na san ba malami ba ne, shi ya san ni na san shi ba malami ba ne, yana ta wahalar da ku a banza a wofi, ka ce wai yanzu in rubuta wani abu, ba zan rubuta ba. Abin da Ibn Taymiyya yake gaya musu kenan. Kai, wannan mutum ya sha lodi. Falamma kharaja Tabrisiyu, yayin da Tabrisi ya fita, wal Fattah, da shi da mai gadin gidan yari, adal Fattah ba'da sa'a, sai Fattah ya dawo baya wani lokaci. Faƙala, ya ce, yusallimu alaika na'ibu sultan, waziri yana ma sallama. Wa ƙala, yana cewa, faktub lana al'ana aqidatan bi khattik, to yanzu mu muna son da rubutun hannunka ka rubuta mana aqidanka. Faƙultu, Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi Abul Abbas, Sheikhul Islam bi haqqin, tsohon zabo ne, wai an je an dawo, wai shi haba mallam wa ya sallim ala na'ib sultan, koma ka ce ina ma waziri sallama, wa ƙullahu, ka ce mai, lau katabtu sa'a shay'an, da zan rubuta wani abu yanzu, laƙalal ƙa'ilu, da mai magana ya ce, kada zada, ya ƙara a nan, wani ƙasa, ya rage a can, au gayyara, ko ya musanya a daidai waje kaza, al'itikad, sai kuma ce aƙidan ma an ƙara, an rage, an musanya, nan wani ma zai samu abin faɗa. Wa haka zabi Dimashq, haka suka yi man a Dimashku, lamma talabul itiqad, yayin da suka nemi ummasu bayanin aƙida, lam atihim illa bi shay'in qad kutiba mutaqaddima ne, ce ban zo da wani abu ba sai abin da dama na rubuta tun baya wanda yake hannunku, shi na rubuta ya tada wannan tashin tashinan, ku je ku tada wannan ku gani, ban rubuta wani abu. Qultu, Ibn Taymiyya ya ce, wa hadha al-i'tiqad huwa alladhi quri'a bi-Sham, wannan aqidan da kuke ta musu kanta ita fa muka karanta a Sham, fi majalis thalatha, a majalisi uku. Kada arsalahu ilaykum na'ibukum, ai wakilinku da ke Damashku ya aiko maku, ma'albari, tare da ɗan saƙo, wal jami'u indakum, duk littattafai na suna hannunku. Summa arsala ilaykum ma'al umari thaniyan lamma ja alkitabu sani ma qalahu al-qudatu wal ulama Wal muhdar wa kitab al-Bukhari alladhi qara'ahu al-Mizzi wal i'tiqad alladhi huwa shay'an abtada'uhu min indi. Yace ai littafi na ma na biyan aiko muku da shi. A sanda na faɗa abin da na faɗa, ku faɗa abin da alƙalai suka faɗa. Ai alƙalan Dimashku sun yi magana, malaman garin sun yi magana, sannan duk wanda suka halarci wannan majalisin sun faɗa. Wa Kitabul Bukhari, haka ya yi daidai da abin da ke cikin Sahihul Bukhari allazi qara'ahul Mizzi, wanda al-Imamul Mizzi ɗalibin waye? Ɗalibin Ibn Taymiyya ne. Wal itiqad laysa huwa shay'an abtadi'uhu min indi. Wannan aqidan ba fa ni na kirkiro shi daga wajena ba. Hatta yakunu kulla yawman li itiqad, kullun ni sai a ce na kawo aqida, na kawo aqida, ni na yi? A'a. Wa zalika li itiqadi bi ainihi, wannan shine aqidan a karan kanshi, shi aqidan shi ya kanshi, ba Ibnu Taymiyya ne yayi shi ba. Wan nuskhatu bi ainiha, kuma kun ga wannan nuskan da ke hannunku, ita din dai ita ce. Fanzuru fiha, ku je ku karanta mana. Ko ga cewa rubuta ba za a rubuta ba. Faraha mai gadin gidan yari ya tafi can yamma, sun ma'ada sai ya dawo. Wa talaba an aktuba bi khatti ayyi shay'in kana, wai duk abin da dai zai dan samu da Allah ko ba yawa, waziri ya ce a dan rubuto dai. Faƙultu, ɗan Taimiyya ya ce, famallazi aktubuhu, wai me suke so haƙiƙa in rubuta musu, su dai faɗa. Ƙala, sai ya ce abin da suke so misalul afu, in rubuta cewa na yi afuwa, wala wa Allah ta ta'arrad li ahadin, kuma ana son ka ce in ka fita nan ba wanda za ka afka ma. Kun gano wannan? An san an cuce shi ko? To dai ya rubuta ya yi me? Ya yi ma kowa afuwa, sannan ba zai ɗauki fansa ga wanda yake tsammanin su ne suke makircin ba, domin an san waye Ibn Taimiyya a Dimashku. Ai yana da jama'a ko bai da su? To ana tunanin in ya koma waɗanda suke guntsugulin akwai magana. Ƙultu, Ibn Taimiyya ya ce, na'am, haza ana mujibun ilai. A to wannan zan ba da ansanta, amma ba a me ba, ba a rubutu ba. Laysa ghardi fi izai ahad, ya ce bai daga cikin manufana cutar da wani kowaye, wala lintiqam minhu, ko wani ya man mugun abu in ce wai zan ɗauki fansa kan shi, wala mu'akhadhatahu, kuma ba zan yi ɗaukan zan yi ramuwan gayya in yi mu'akhadha wani man in ce bari in rama abin da ya man ba da mummunan aiki. Wa ana afin amman zalamani, kai ni duk wanda ma ya zalunce ni, in ji Ibn Taymiyya, ya ce ya yafi. Wa aradtu an aktuba haza, sai nufi wai in rubuta wannan. Summa qultu mithlu hadha ma jarat al'ada bi kitabatihi. Yace to wannan wani abu ne wanda al'adance dai aka saba rubutawa. Fa inna afwal insan an haqqihi la yahtaju ila haza. In mutum aka yi mai zalunci ya ce ya yafe, sai kuma an tarsasa shi sai ya rubuta, ai an san haka bai buƙata. Wannan al'ada an aka yi maka abu ka ce ka yafe, an taba kawowa kuma ka ce ka rubuta, ya za a fara a kaina? Fayan bagi an yi arifa Sheikh Nasr bi haqiqatil amr wa batin al-qadiyya liyatabbaqaha bi tadbirihi. Ibn Taymiyya ya ce fayan bagi, ya kamata ai ya arifa Sheikh Nasir, Sheikh ya san yanda asalin haƙiƙan al'amari yake ciki da waje, ya san wannan ƙadiyar. Mun gano wannan da ke ko? La yalubbaha Bitadabburihi, bitadbirihi, ya tsaya ya kalle ta da kyau, kar ya kai ta a ninke, ya bi ta dalla dalla, dikin dikin. Kun san Allah, mafi yawancin mutane da suke shiga mutuncin jama'a ko ana ba su abu a ninke ne, saboda mugun abin da ke ransu kuma sai su bi ninkakken wannan abin ba bincike. Ku gaya mashi. Mun gano wannan da kyau ko? Fa ana laysa muradi illa fi ta'atillahi wa rasulihi wa ma yukhafuhu an jami'al misriyina illa min ba'dihim fi ba'd kama jarat bihi al'ada. Ibn Taymiya ce, ka ganni, laysa muradi, ni ba wai nufi na ko wani abu nawa ba, illa nufi na ya zama harka ne na yi ma Allah da manzan Allah ɗa'a, wa ma ya khafuhu ala jami'il misriyin, abin da mutanen Misra suke tsoro, to gaskiya ni bai tare da ni, illa min ba'dihim fi ba'din, isu isu suke da wannan abin tsakaninsu. Ka san mugu kullum ƙoƙari yake bayyana cewa kai ma me tani yake, akwai abin da ka shirya mashi. Kuma kullum Ibn Taymiyya so yake nuna su mutanen su na Dimashko ba su da wannan abubuwan gaba ɗaya, domin kun san mun yi bayanin mutum ɗaya ne fa ya kitsa wannan tsiyar, shi kaɗai ne, domin yana goyon bayan su Ibn Arabi, shi kuma babban sarki na Misra wannan takadarin ne malamin shi, kuma yana Misra. Kullum abin da yake kyankyasa ma sarki kenan dangane da abin da ya shafi Ibn Taimiyya, kar a yadda a yadda da shi, kuma in ba a yi maganin shi ba to akwai matsaloli suna tafi. Exactly dai irin abubuwan da aka yi mala Albani. Duk wannan hayaniyar mutum da yake kitsa ta, ba biyu ba ne, ɗaya ne tak. Kuma shi ba zai iya kaba da gaba da malam ba ne a komi. To shine bari ya makale bayan sarauta, ƙila ba mamaki a yi nasara. Waɗannan da suka makale bayan sarautan zamanin Ibn Taimiyya, nasarar suka yi? Ba su yi ba, kuma ba za su yi ba. Su ma waɗannan ba za su yi ba. An fahimci wannan da kyau ku? Kar sami'tum ma jara bi Dimashq, ai kun ji abin da yake faruwa a Dimashq. Ma anna ula'ika aqrabu ila al-ittifaq min jadid al-qadi al-mazkur islamahu inda al-qadi al-akhar. Kun ji abin da ya faru ga waɗancan waɗanda su ne aqrabu ila al-ittifaq, wanda su ne za su fara ittifaqi min tajdidil qadil mazkur islamahu inda al-qadil akhar. Ka san matsalan da ya faru kafin fa zo da Ibnu Taymiyya Misra, matsala aka dinga kukkulla mai iri-iri, a ce ai karan shi wajen alƙali ne. In alƙalin ya zo, irin ɗabir sidi ake mashi. In aka loda mai bayani, shi ma sai ya sallama. Sai a kawo wani alƙalin, shi ma sai ya sallama. Kan kai haka duk alƙalan da ke Misar sun ƙare, sun me, sun sallama ma Ibn Taimiyya duka, ba guda ɗaya da ya rage wanda bai sallama ba. Su duka sun yi saranda. Shine yake gaya masa, yake cewa qad sami'tum ma jara bi Dimashq, ko kun ji abin da ya faru a Dimashq ai. Ma anna ulaika aqrabu ila al-ittifaq, su ne na kusa da ni, suka san me nake nufi, kuma ni da su mun yi ittifaqi fi tajdidil qadil mazkur, wannan alƙalin da ya man shari'a a nan to sai an canza shi. Mun gano wannan da kyau ko? Islamahu inda alƙadil akhar, a sallama shi zuwa ga me? Alƙali na daban. Wa ana lamma kuntu hunak kana hadha al-azra'i al-hanafi qad dhahaba ila al-qadi Taqiyuddin al-Hanbali وجدد إسلامه وحكم بحقن دمه لما قام عليه بعض أصحابهم في أشياء. Wata sabuwar ƙadiyya ce Ibn Taimiyya ya ɗauko, domin ita ma ana tunanin ita ce ta haifar da wata matsala.
Kun gano wannan da kyau ku? Domin ya ce ai kun ji abin da ya faru a Dimashq, wanda su ne suka yi kusa da ittifaƙi wajen sabunta alƙalin da shi wannan alƙalin ya musulunta. To me ya faru ya musulunta? A wajen ɗaya alƙalin da aka canza shi da shi. Wa ana lamma kuntu hunak, lokacin ina can Dimashku, kana hazal azra'iyul hanafi, shi wannan ba azra'i ba hanafi, kar zahaba ila alqadi Taqiyuddin al-Hanbali, ya je wajen alƙali Taqiyuddin al-Hanbali, wajaddada islamahu, ya maimaita musuluncin shi, wa hakama bi haqqi damihi, amma ya hukuncin a kashe shi. Lamma qama alaihi ba'd ashabihim fi alshiya, yayin da wasu daga cikin magoya bayan shi suka ƙara ɗibo wasu abubuwa wanda suka saba ma aƙida. Bayanin na gaba, asalin kes ɗin za mu zo mu ji ta, inda yanzu ai fada ake yi, ai yanzu musu ake yi, ai yanzu matsaloli ne suka taso. Ibn Taymiyya yana gaya musu kun san matsalan, ka san ba zai ba mu labarin bidikka menene aka yi ba. Wa kana min mudda lamma kana alqadi Hisamuddin al-Hanafi mubasharan liqada'i Sham, arada an yahlika lihiyata hadha al-Azra'i. Su fa wanda suke da matsala da Ibn Taymiyya isu isu su ma suna da me? Sa da nasu matsala na cikin gida. Yake cewa kana min mudda, a wancan lokacin, lamma kana alqadi Hisamuddin al-Hanafi, alqadi Hisamuddin al-Hanafi lokacin da yake mubasharan liqada'i Sham, shine babban alƙalin Sham, arada an ya halika lihiyata hazal azra'i, ya so ya aske ma azra'i gemu. Mun gane? Wai waye azra'in nan? Kun san shi. Shine wanda ya hada sarkin Misra fada dawa da Ibn Taimiyya. Shine wanda yake goyon bayan Ibn Arabi da Ibn Taimiyya ke suka. Shine ya da shine shugaban alkalai da aka tabbatar da kafircin shi sakamakon fatoyin Ibn Taimiyya, ya je bayyana ya musulunta, ya gane. Da alkali na biyu ya gane cewa magoya bayan shi ba su bar abin da suke na kafirci ba, sai yanke mai hukuncin kisa. Wannan shine dalilin tserowan shi nan. Kuma alkalin Dimashku ya yi nufin ma ya aske mai gemu fa, don kar a ƙara ganin shi a ce mai malami ne, ballantana ma jahili ya ce gafatta. Kun gane wannan da kyau ko? Ya ce abin da fa aka yi nufin mai kenan. Wa akhdaral Musa, aka zo da Musa. Mai Musa? Aska. Mun gano wannan da kyau ko? Aska shine Musa. Amma Musa Musa mutum fa Musa ne. Aska aska spelling ɗinsu ne da faɗinsu gaba ɗaya daidai da me? Iri ɗaya, ma ba iri ɗaya ba ne. Mala ya ce walhimar liyarkibahu, kuma aka zo da jaki da za a ɗora shi, wa ya tsufa bihi, a zagaya da shi gari. Faja a huhu, sai ɗan uwan shi ya zo, arrafani zalika, fa qumtu ilaihi, summa ilaihi lam azal bihi hatta kaffa an zalika. Yace ɗan uwan shi wannan azra'in ya zo wajena, ya gaya man duk abubuwan da ake gaba ɗaya, ga ɗan uwan shi can za a yi mai askin gemu, sannan kuma za a ɗaura shi a jaki a zaga da shi, ‘yan banga su kewaya da shi. Ya zo ya gaya man abin da ke faruwa. Ya ce haka na tashi, ni fa na je, lam azal bihi, ban gushe ina lallashin alƙali ba, hatta kaffa an zalika, har sai da ya kame ya bar shi. Kun gano wannan da kyau ko? Ibn Taimiyya ne ya mai rana, amma ka ga tsiyan da kuma ya koma yake mai Ibn Taimiyya. Kisa dama ka kiyaye abin arziki da za ka yi ma wanda bai gaji abin arziki ba. Abin arziki bai gaji kare ba. Mun gane wannan da kyau ko? Shi fa ya mai da tuna aske mai gemu an zagaya da shi. Mun gane wannan. Wajarat umurun, al'amura sun faru, lam azallahu fiha muhsinan ilaihim, ababe da dama ina kyautata ma mutanen nan.
Wa hazi umurun laistu min fi'ili, wannan ba aiki na ba ne, wala fi'ili amsali, kuma ba aikin ire-ire na ba ne. Na hannu wa inna ma nadkhulu fi ma yuhibbuhu Allah, muna shiga ci abin da Allah yake so ne, wa rasulu, da manzan shi, wal mu'minun, da mu'minan bayi. Laysa lana aradun min ahadin, ghardun min ahadin, mu ba mu da wata manufa a wajen wani. Bal najzi bisayyi'a alhasana, mu mummunan da aka yi mana muna sakamako da me? Kyakkyawa ne. Wa na'afu, muna afuwa, wa naghfir, ko muna gafartawa. Yanzu Ibnu Taymiyya gori yake koko yana masu tunin baya ne? Yana tuna baya ne don su gane in ma akwai wanda zai ma mugunta da tuntune masu mugunta, su waɗancan da suka yi abin da za a masu muguntan ba a masu ba. Kuma mu mun san suna da matsala, hasali ma a ƙarƙashin matsalan ne ma muka je muka kai masu agajin gaugawa, aka ceto su daga matsala, aka fitar da su. Mayan sai na ce kuma na yafe wanda yake gaya ma sarkin kunjin matsayin shi a Dimashku ya koma mana, ai jakin na nan, kuma askan na nan, yan bangan na nan, wanzamin na nan. Mu ne muka ba da baki aka yi mai aka daga mai kafa. In gano wannan da kyau ku? Mala ya ce wa hazil qadiyya kadin tasharat, ai wannan matsalan ku je ku tambaya a Sham, ta yaɗu ko ina. Wa zahara ma fa'ala fiha wa alimahu al-khasu wal am, kuma al'amari ne wanda ya bayyana manyan mutane na musamman da kuma gama garin mutane, kowa ma ya sani. Falau ta'arrat walau taghayyarat al-ahwal hatta jaa amir. Mun gano wannan da kyau ku? Ibn Taymiyya ya ta waɗannan bayanan ne saboda shi sarki ya fahimci me ake yi. Ba na son mu wuce wannan wajen, saboda a karatu na gaba ya kamata mu tsaya mu nan ga bayanai dangane da ire-iren waɗannan mutanen da suke kauce ma ƙa'ida na mutuncin zamantakewa, ƙa'ida na mutuncin kyautatawa, ƙa'ida na mutuncin alherin da ya kamata annabi ya ce wanda ya kyautata ma ka kyautata mashi ko ya yake, in ya muna na ya ake mashi. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Shine Ibn Taymiyya ya fito ƙarara ya faɗi waɗannan maganganun don ya nuna cewa wai a ce mu yi rubutu wai mun yafe bai mata so ba. Waɗannan sun mana tun a Dimashku, sun ci mutuncinmu, sun wulaƙanta mu, sun tozarta mu, sun ƙasƙanta mu. Amma still idan bala'i ya taso masu kuma suna zuwa su makale a jikinmu ne don su me? Don samu fita. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Jama'ar annabi, za mu saurara nan sai Allah ya kai mu katu na gaba, za mu zo za mu tashi daga inda mu kwana. Muke cewa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.